صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، قدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, wanda idan muku manta ba muna nan muna kawo karatunmu na sira game da rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da farkon kafin addinin musulunci, inda muka ji cewa hanyoyin da Qurayshawa suka riƙa don hana kafin addinin musulunci. Muka ji hanyar su na uku shine idan mutum suka toshe hanyar garin Makka, duk inda ka biyo zaka ga mutane an tare ka a ta kulluɓe ka da bayani, a ce idan zaka shiga garin nan akwai wani abu da ke faruwa a nan garin ta dame mu, akwai wani mutum mai sihiri wanda kar ka je ka ji maganar shi, shi ta maka nasihan ƙaryansu. Idan ka ji maganar shi to shi sihirin shi da gudu yake bi, saboda sun san maganar manzon Allah idan ya faɗa sai yayi. To sai za suke cewa sihiri kana jin maganar zai gaba ka da mahaifinka, matanka, ƴaƴanka, shi gina gaba tsakanin uba da ɗa, ɗa da mahaifi, ƴa da mata da kuma miji, zai gaba ka kai da ƴaƴanka ma. To da haka kada ka je ka ji maganar shi. Idan ka je ka ji to shikenan kai ma ka ɓace ka bi shi, kaga sai ka bi da iyayenka da matayenka haka. Saboda haka kar ka ji su ta maka dalla dalla, sala sala, su ta yi wai su a nan suna maka nasiha, su ta maka ƙaryace ƙaryacen za su maka har mutum ya ji ma ya tsana. Wasu ma idan sun ji, idan ma sun ga mutum ba hali yake da shi wasu ma kore shi, su kore shi waje. Amma idan sun ga dole daidai ya shiga sai su mishi wannan bayanin har ya ji ya tsana ma shi wani mutum ya fi tsana kan wannan mutumin. Haka ya su ta ɗaukan hanyar nan sun toshe garin Makka. Ba dai hakan da suke ba shi zai sa su mata za su musulunta ba, tunda da ikon Allah shi zai sa kuma kunnin da kan su maka ka ji haka ma yi wani babban abu ba shi zai sa ka zo ka musulunta ba. Kayan da ya faru da Tufail bin Amr Dausi, wanda shi Tufail bin Amr Dausi ɗin nan ya kasance shahararren mawaƙi ne, ya iya waƙa, an san shi mai yana da jama'a ga mutane. Sai ya zo garin Makka bisa wani buri na shi. Sai mutanen garin Makka ƙwarar dama suna sun toshe garin Makka, duk inda aka zo ai malam ai kaza da kaza su maka wannan bayanin. Sai ya zo suka tare shi, suka ce ya kai Tufailu bin Amr Dausi, kaga dai yanzu kai maɗaukakin mutumi ne, kai mai girma ne, kana da jama'a, kana da mutane, kuma kai an sassan ka. To kaga dai abin da zai cutar da kai ba za mu bari ya cutar da kai ba. To saboda haka shawara muke baka, wannan garin akwai wata matsala da damuwar da take fama da mu. Ya ce menene ku faɗa mai? Ya ce damuwan ba komai ba ce in ba dai akwai wani mutum mai sihiri wanda idan ka ji maganar shi to da gudu zai raba ka da mahaifinka, matarka da 'ya'yanka. Saboda haka muna baka shawara kar ka je ka ji maganar shi. Siffan shi ne za ka gan shi da mutane an tattaru yana ba da wani abu, maganar da suke ji ɗin nan shi yake sa suke ɓacewa, su kuma mutane suna manne mishi, ya ta faɗa musu abin da zai faɗa musu, ya ta faɗa musu shiri. Haka ya kawo cewa ba su gushe ba sai da suka lallaɓe shi da bayani, suka yi ta ratuto mishi, suka yi ta faɗa mishi. Ya ji shi a duniyan shi wani ma mutum ya fi tsana kan wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin kafin ya musulunta, saboda abin da suka ta ce mishi kar ka kuskura ka je ka ji, domin idan ka ji zai raba ka da mahaifinka, kai da matarka da 'ya'yanka. Ya ji shi wani mataki zai ɗauka, ya juya ya juya. A ai malam sai ga auduga, ya ɗauko audugan na ya toshe kunnen shi, ya toshe kunnen shi dan shi kada ma ya ji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda bayanin da suka mishi, shi kai hanyar da zai ɗauka kenan. Bayan ya kunkun kunnin shi ya shiga garin Makka, suka ce ai ga hanya nan, tunda sun ga abin da ya shiga. Da idan ga manzon Allah ga siffan suka ce sai canza hanya. Idan ya je nan ya ga irin shi, canza hanya, haka ya ta yi. Amma bai gushe ba dai burin shi sai da Allah ya bashi ikon, kuma sai da ya ji maganar manzon Allah. Ana cikin hakan sai Allah ya bada iko, sai gashi da kanshi wata rana da wannan audugan nashi bai ci gaba da wanka da ji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je gefen Ka'aba, manzon Allah ya zo gujin Ka'aba ya tare kiran sallah. Yana tare kira'a, ya ji yanayin kira'an manzon Allah. Ya ji kai kira'a yana tashi, ya ce daga ina ne? Sai ce a wai ma za su hana ni in yaka? Me yasa za su hana ni? Domin cewa bayan na san ni mawaƙi ne, ai zan san abu mai kyau, zan san mara kyau. Idan mai kyau ne zan gane, in mara kyau ne ba zan ba. Ya ma cire audugan nan, ya ce ai shi mawaƙi ne, ya san abu masu kyau. Yana cire wannan audugan, yana jin karatun manzon Allah na Qur'ani talla talla sala sala, yana jin kira'a yana tashi. Shi wannan Tufail bin Amr Dausi. Bayan manzon Allah ya yi sallama ya juya, duk manzon Allah ya san yana nan ba, har ya koma gida. Shi kuma yana bin manzon Allah inda manzon Allah ya je, sadaf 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 sadaf, har ya je gidan manzon Allah. Manzon Allah da ya je gida, ta gidan manzon Allah ya ce hakika shi labarin shi ya kasance da farko ya zo nan garin Qurayshawa sun tsare shi a hanya, suna ta mishi bayani, suna ta rattata mishi, suka kunulluɓe shi da bayani kamar mene, wai akwai wani mutum mai sihiri zai raba ka da ubanka da 'ya'yanka da matanka. Haka suka yi ta ba su gushe ba, suka zama da ni suna ta me za su yi. Amma to da na zo ne na ganka, na tabbatar na ji karatun da kake yi kusa da Ka'aba, sai na cire, na ga cewa ni gwanta ma ni in je in cire abin da nake sa. Na da ai na sa auduga ne dan kada in ji maganarka, amma Allah bai bani iko ba. Sai gashi ni da kaina gujin Ka'aba da kaɗaya kana kan Alƙur'ani mai girma, na je na yin kira'anka da abin da suke nuna wa wannan ayan da kake karanta. Na gani gwanda ma na cire, tunda ai na san ni mawaƙi ne, na san abu mai kyau da mara kyau. Na cire saboda haka ni na zo ne saboda dama in ji akan me kake kira. Manzon Allah ya faɗa mishi gashi yana kira ne akan addinin musulunci. Daga nan shi ma ba addinin musulunci. Wanda amma kafin ya tafi sai ce manzon Allah yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙa mishi Allah, Allah ya sanar da shi wata aya wanda zai dinga faɗa mutanen shi. Da wannan aya ne za su gane abin da yake nufi, su dinga bin addinin musulunci da gudu maza maza. Da nan manzon Allah ya ce to, manzon Allah ka Allah cewa Allahumma ja'al lahu aya, cewa Allah ya sanya mishi aya. Bayan haka ya ɗau hanya bisa ga kuma garin shi. Wai shi wannan suka tare suka ce da fatan dai baka je wajen shi ba, sai je masa ga irin da kada ya kuma suka ce to to to, suka kale shi ya fita. Ya fita garin Makka dan dai kada ya nuna musu shi ya san abin da ya riko. Yana ajiye da addinin musulunci musu haka. Don hanya yana zuwa kafin ya ƙara kagarin shi, ya gona haske ya ɗan ya dalla idon shi, ya shiga cikin idon shi. Daga cewa wannan ayan kenan da manzon Allah ya kamshi, to ita ce. Daga nan sai roƙa Allah, to Allah subhanahu wataala ya fitar mishi da hasken nan ya koma akan sandan shi. Don mutanen shi idan ya kira su za su ce ba su ba addinin mutum da idan ka bi idan ka zai canza ne wani haske. To Allah ya maida hasken nan a sandan shi. Sai kuma Allah ya maida saboda abin da ya faɗa, dan ƙarshe ai ba su ba idan ka bi yaro idan ka zai canza wani fari dinga haske kamar kana ciwo. Sai Allah ya maida hasken nan a sandan shi. Nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Fatan Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa, wanda idan mun zo gaba za mu ji cewa yanayin wanda ya fara musuluntawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammadin rabbil alamin.